Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Sani Abubakar, Abdul FX and Crypto ko Abdul.com. Wato ina so zan ainihin nusar da mutanenmu, musamman matasa, game da yanayin al'amuran da muke ciki a ƙasar nan yanzu. Za ka ga mutum ya gama makaranta, misali ya yi primary school shekara 6, ya yi secondary school shekara 6, ka yi university shekara 4, ka yi service shekara 1. In fact, ita ma dai process ne na shekara 6 kawai. Wanda idan ka haɗa shida da shida da shida zai baka 18, shekara 18. Amma idan ma ka gama ka samu aiki, to in ka yi sa'a a biya ka 70,000 a wata. In kuma ka ɗan yi sa'a sa'a a state kenan, a biya ka 40,000, wato 70,000 kamar a federal government kenan. In kuma a ainihin state ne, maybe 40,000 ko ƙasa ma da haka za a biya ka a matsayinka na graduate. To abin da yake akwai shine, wato yana da kyau mutane su gane wani abu guda ɗaya. Idan aka ce yau kana da wani opportunity, ko yaya za ka dedicating lokaci at least wata 6 zuwa shekara 1, ka yi mastering abin da zai baka kuɗi a dala, to ka fi wannan mai digiri ɗin, ko da baka da digiri, baka da kai. In fact, abin da za ka iya koya a gwada iyawarka a matsayin ka iya ko baka taɓa yin primary school ba, da zai baka dala, za ka fi mai digiri sosai. Yanzu misali, nan Audacity Capital ne background ɗinsu muke. Za su bani $15,000 na real kuɗi. Abin da zan biya shine zan biya naira 121,000 da wayansu 'yan nairori a kai. Idan suka bani wannan account mai dala 15,000, ba maganar lokaci, za su jira ni har sai lokacin da na samo 10% na wannan account ɗin, which is $1,500. Idan na samo wannan $1,500, za su ninka min account ɗin, zai koma $30,000. Shi ma za a bani lokaci at my time. Idan na samo 10%, which is $3,000, za a ninka min account ɗin ya koma $60,000. Su wayannan Audacity Capital ɗin suna ainihin UK ne, Central London ma suke. To misali yanzu, abin da isa nake ƙoƙarin nusar da matasa, musamman 'yan arewacin Najeriya da ma sauran sassan Najeriya duka, especially masu jin yaren da nake da shi, yaren Hausa. Zan iya yin komai da Turanci a channels ɗina, amma na yi choosing ɗin Hausan ne ba don komai ba saboda kaman mutanenmu suna buƙatar al'amarin ne da yarensu. To misali, yau idan aka ce misali ka samu opportunity da za ka nemi kuɗi da dala, bambancinka da mai nema da naira shine, bari mu buga calculation da ku a nan mu gani. Yawwa, misali, da Audacity Capital ɗin nan, idan na samo 10% shine $1,500. To za a bani 50% na profit ɗin, which is za mu ce divide by 2, $750. To times Za mu ce times 679. 509,250. Wanda na san idan mutum yana da ainihin ra'ayin yana son ya sami irin wannan result ɗin kamar yadda ne wannan fashin bakin a nan, in zai same ni personally, wallahi tallahi, in less than 3 to 4 months zai iya yin mastering wannan harkar ta trading ɗin, kuma zai rinka samun wannan result ɗin. Abin da isa yawanci mafiya yawanci a forex suke failing, lower time frames, misali daga 15, 5 minutes, 15 minutes, 30 minutes, 1 hour zuwa 4 hours, professional traders su suke iya yin successful trading a wajen. Mostly beginner traders a wayannan time frames ɗin ba su cika gane direction ɗin market ɗin inda za ta je ba. To amma ana son misali a ɗan ƙanƙanin lokaci ka fahimci abin nan yadda za ka amfane shi kamar yadda muka nuna ɗin nan a yanzu. Higher time frame za ka tafi one weekly, monthly, weekly da daily da 4 hours. To misali a yanayin yadda muke ciki a Najeriya a yanzu, ai ba sai ma an gaya ma mutum ba, kana buƙatar abin da zai fitar da kai daga cikin matsala ta tattalin arzikin Najeriya. Kuma gaskiya, magana ta gaskiya, a Najeriya ba mu da opportunities. Opportunity irin wannan mu kanmu mun same shi ne saboda globalization, akwai internet, duniyar ta zama a dunkule, wanda daga kana ɗaki za ka iya yin irin wannan harkar. Kuma let me remind you, babu wata open harka on internet da za ka samu legitimate kuɗi a yanzu wadda za ka kawai koyan iya abin ake buƙata. It's just like kamar mutum yana buga football. Burin footballer shine ya ƙware ya tafi Turai. To wahalhalun da kuma chances ɗin da footballer yake da su na zai iya zuwa Turai sun yi ƙaranci sosai. Amma a wannan abin, chances ɗin da cewa za ka yi harka da Turai kuma ka samu irin wannan kuɗin, matuƙar za ka koyi abin ka iya, is more than 90%. To yanzu misali, wannan shine ainihin 50% ɗin profit ɗina na split da zan samu da su a first round. To idan na je 30,000, sai ka ce times 2, 1,108,500. To idan suka ninka mun wannan 30,000 ɗin, to times 2 again. Kuma ba su da limitation na wai in ka ga dama za ka iya rinka bi a hankali. In ka shekara ɗaya ma kafin ka kai 10%, su dai in ka kai 10% za su ninka ma kuɗinka, they don't mind. To kuma real account za su baka, ba wai demo ba, ba demo ba ne, ba kuma evaluation za a ma ba. To mu ce times 2 again, 10% ɗin wannan $60,000 ɗin ya kai 2 point something million. So ba dare ɗaya mutum zai kai stage ba, amma matuƙar ka ɗau roadmap na tafiya, wallahi tallahi zaka. Saboda duk success ɗin da nake samu, ba zuwa nake yi ba aggressively nake yi ba, a'a. Ai ina selecting quality akan quantity.
Setup ɗina na trading, nakan iya yin sati, wani lokacin ma ni ban yi trading ba kwata-kwata in ba ni da setup. In zan jira har sai setup ɗina ya bayyana kafin in shiga trading. Kuma akasari tunda ina da, the more you wait, the more you succeed. The more you analyze the market, the more you make good trades. So kar bidiyo na ya tsayi. Daga ƙarshe ina ba matasanmu, mutanenmu shawara, mu tsaya mu natsu mu koyi wannan abin da gaske. Allah kuma ya ba mu ikon iyawa, Allah kuma ya ba mu mafita. Daga ƙarshe ina muku godiya na kallon wannan bidiyo. A subscribing, a liking. Ga mai son ya koyi ainihin wannan harkar cikin sauƙi, a description zan saka link na ainihin courses ɗina da ake koya cikin sauƙi kuma cikin ainihin farashi mai rahusa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.